Bashir Yahuza Malumfashi ke gabatar maku da bunƙasasshen littafin Taskar Tatsuniyoyi, littafi na 1 zuwa na 14, wallafar Dr. Bukar Usman, OON HFNAL. Ku biyo mu. Taskar Tatsuniyoyi, godiyar marubuci. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Bayan haka, akwai mutane da yawa waɗanda suka taimaka mini wajen haɗa labaran da ke cikin wannan littafi. Duk sun cancanci in yi musu matuƙar godiya. Daga cikin waɗannan mutane akwai Mai Martaba Sarkin Biu, Mai Umar Mustapha, wanda ya ƙarfafa mini gwiwa ƙwarai wajen rubuta wannan littafi. Mai Martaba kuma ya taimaka wajen binciko wasu labaran da ke cikin wannan littafi. Sai Kasim Abubakar Imam da Ali Muhammad da Muktari Muhammad da Umar Muhammad Biyu da Abdullahi Ibrahim da wasu mutanen Biyu, tsofaffi da matasa da samari da 'yan mata. Cikinsu har da tsohon malamin makarantar firamaren nan da ya shahara wajen sanin tarihin ƙasar Biyu, wato Malam Bemi Biyu. Bayan mutanen Biyu, akwai mutane daga wasu sassan ƙasar nan da suka taya ni shirya wannan littafi. Misali, akwai Dube Nakolisa, mai kamfanin buga littattafai na Clamidas Communications Limited, da Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino na kamfanin Gidan Dabino Publishers, da Salisu na Inna Ɗanbatta, wani ma'aikacin gwamnati a ofishin sakataren gwamnatin tarayya, da Malam Tukur Abdulrahman, editan jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo. Bayan su akwai Farfesa Ɗandatti Abdulkadir da Farfesa Bello Sa'idu na Cibiyar Nazarin Harsunan Najeriya, da Farfesa Ɗan Gambo Abdulkadir na sashen koyar da harsunan Najeriya, da Farfesa Sa'idu Ahmad Babura, shi kuma na sashen koyar da Turanci, dukkansu a Jami'ar Bayero Kano. Sun duba littafin nan suka yi gyare-gyare tare da ba da shawarwari masu amfani domin tabbatar da ingancinsa. Har wa yau akwai Malam Aminu Bin Ladan Abubakar Ala da Malam Umaru Labaran Dabo da Malam Aminu Adamu, waɗanda suka yi wasu daga cikin zane-zanen da ke cikin wannan littafi. Haka kuma ina gode Ogu Godwin da Amos Joshua da Chinasa Ehemere, dukkansu na kamfanin GOU Systems Limited, waɗanda suka taya ni tsara wannan littafi. Ina shaidawa kowannensu ba zan manta da ɗimbin gudunmawar da suka bayar akan wannan aiki da ƙara mini ƙaimi ba. Na gode musu ƙwarai da gaske. Ina roƙon Ubangiji ya saka musu ya kuma ba mu lafiya. Amin. Dr. Bukar Usman, marubucin wannan littafi na kundin Taskar Tatsuniyoyi, ya rubuta wannan godiya a watan Afrilu na shekarar 2003 a miladiya a Abuja. Godiya ta bugu na biyu na wannan kundi na Taskar Tatsuniyoyi. Godiya ta tabbata ga Maɗaukakin Sarki Allah da ya bani tsawon rai da lafiyar ganin an sake buga wannan littafi karo na biyu, bayan gagarumar nasara da karɓuwar da littafin Taskar Tatsuniyoyi bugu na farko ya samu a wajen masu karatu da nazari a gida da ƙasashen ƙetare. Babu shakka akwai mutane da yawa waɗanda suka taka muhimmiyar rawa wajen taimaka mini wajen sake duba da tsefe wannan littafi kafin sake buga shi a karo na biyu. Duk sun cancanci na yi musu matuƙar godiya. Daga cikinsu akwai Salisu na Inna Ɗanbatta da Ado Ahmad Gidan Dabino MON, shugaban kamfanin Gidan Dabino International, da Dube na Kolisa, shugaban kamfanin Clamidas Communications Limited, da Khalid Imam, babban darakta a kamfanin Western Arts and Translation Services, da Ibrahim Abdullahi da Ɗanladi Z. Haruna. Ko shakka babu, littafin Taskar Tatsuniyoyi ya samu gagarumar nasara ne sakamakon gudunmawar da malaman jami'o'i suka bayar, Musamman Farfesa Gangaren Ɗan Datti Abdulkadir na Jami'ar Bayero Kano da Farfesa Salisu Ahmad Yakasai na Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke Sokoto. A kuma ina jinjina ta musamman ga ɗalibai da manazarta da 'yan jarida, musamman kamar su Bashir Yahuza Malumfashi na jaridar Aminiya da Kabiru Muhammad Asada na mujallar Muryar Arewa. Ba zan kammala wannan godiya ba har sai na sake miƙa godiyata ta musamman ga dukkan waɗanda suka taimaka mini wajen samun nasarar tabbatuwar bugu na farko. A ƙarshe, ina gode wa shugaba da ma'aikatan kamfanin Bookcraft Limited wanda ya ɗab'in wannan littafi. Dr. Bukar Usman ya rubuta wannan godiya a watan Fabrairu hijira ta 2016 miladiya a Abuja. Bayani daga kamfanin da ya buga littafin Taskar Tatsuniyoyi. Rubutun tatsuniya abu ne mai wuyar gaske, wataƙila shi yasa babu wadatattun littattafan tatsuniyoyi a cikin harshen Hausa. Amma idan ana samun masu yin hoɓɓasa irin su Dr. Bukar Usman, za a cike wannan giɓi. Lallai littafin Taskar Tatsuniyoyi babban abin yabawa ne wanda zai amfani masu sha'awar karatun tatsuniyoyi. Gidan Dabino Publishers, shekara ta 2005, Kano. Ƙarin bayani akan bugu na biyu. Bisa la'akari da karɓuwa da littafin Taskar Tatsuniyoyi wajen ɗaliban ilimi da masu karatu, wannan kamfani ya samar da fihirisa, wato index, don taimakawa manazarta wajen bita da ƙara fahimtar labaran da ke cikin littafin. Gidan Dabino Publishers, watan Maris 2016, Kano. Wani dalili ya sanya aka haɗe littattafan Taskar Tatsuniyoyi zuwa babban kundi wuri guda? Babban dalilin da ya sa aka haɗa waɗannan littattafai guda 14 da Taskar Tatsuniyoyi a wuri guda shine domin adana su saboda gaba. Yin hakan kuma zai magance ɓacewarsu. Gashi kuma idan suna haɗe, masu son karanta su domin bincike ko don sha'awa za su samu yin haka cikin sauƙi. Bugu da ƙari, wanda ya sai su a haɗe cikin kundi ɗaya zai fi jin daɗin ajiye littafi ɗaya maimakon ajiye littattafai daban-daban. Wannan shine babban dalilin da ya sanya aka haɗe kundayen guda 14 zuwa babban kundi guda ɗaya. Masu kallon mu da saurare, a nan za mu ɗaga aya a wannan mako a cikin wannan ƙayataccen karatu na Taskar Tatsuniyoyi, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, a ci gaba da biyo mu Taskar Tatsuniyoyi.